Zai iya tashi ya kawo raka'a guda cikakkiya. Amma an gama sallar mai sallar ma sai ya bayan ya fita sai ya tuna, sallah ta lalace. An gane da kyau ko? To shine ma'anar in ba tsayi za a iya ainihin gini akan abin da ya manta na rukuni, amma an samu duli babu sallah. Shine bambanci. Malam ya ce bila uzurin, duk wannan muna magana ne ba uzuri. Idan da uzuri fa in tarakar rukuna, idan mutum ya bar rukuni li uzurin, dan wani uzuri, fala shay'a alaihi, babu komai a kansa, kuma wasu salatuhu, sallarsa ta inganta, kala ajiz an alqiyami, kamar wanda ya gaza tsayuwa saboda gurgu ne, ba zai iya tsayawa ba, kaga wannan sallarsa ya garau, ko kuma ba ya da lafiya, yayin da ya ce zai yi sallah a tsaye zai iya faɗuwa saboda jikin ainihin yana da rauni. An gane da kyau ko? To wannan ba matsala, wannan ba matsala. Fa in taraka, fa idza taraka alqiyama, ba yi da matsala idan ya bar tsayuwa. Li hadisi Imrana, saboda hadisin aminin annabi Imran bin Husayn, qala ya ce kanat bi bawasiru, basir ne yake damina, ya kai matsayin da ba iya sallah tsaye mala. Fasaltu nabiyya, sai na tambayi annabi an salati, ya hukuncin yin sallata a tsaye. Faqala, sai annabi ya ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye in zaka iya. Fa in lam tastadi, idan ba zaka iya ba, fa qa'idan, kai sallah a zaune. Fa in lam tastadi, idan ba zaka iya a zaune ba, fa ala jambin, kai sallah a ainihin wato kishingide gefe a haka, sai ka kwanta a gefenka na dama ko a gefenka na hagu sai kai sallah. To kaji shine aka gano cewa in sai sa ka ce bila uzurin, inda uzuri ka bar sharadi, inda uzuri babu matsala, sallar ka ta yi daidai malam. Shine aka kama misalin rukuni, shine tsayawa a sallah, malam rukuni ne. Ina fata an gane ko? Da gangan kawai yanzu sallar farilla, ba sallar nafila ba, in sallar nafila ce baka da matsala, sallar farilla da gangan kawai kai Allahu akbar sai ka zauna, baka da sallah, sallah ta ruguje, baka da ita. An gane da kyau. Amma in ta nafila ce wannan ya halatta, sai dai kana da rabin ladan wanda ya sallah a tsaye, da mutumin da ya sallar nafila a tsaye, da mutumin da ya sallar nafila a zaune. Ana ganewa da kyau ko? To ba ladan su ɗaya ba, wanda ya a tsaye ya fi wanda ya a zaune ladan. Amma in ta farilla ce sai inda uzuri, shine kamar rashin lafiya ko kuma kasancewar su gurgu da shauransu. Malam ya ce abu na mai ɓata sallah na biyu shine al'akalu, cin wani abu, aw shurbu, ko shan wani abu, amdan, da gangan. Malam yake cewa man akala, wanda duk ya ci wani abu, aw shariba, ko ya sha wani abu, amdan, da gangan, fi salatihi, a sallarsa, badalat, ta ɓaci. Fa idza kana salatuhu fardan, idan ta farilla ce, badalat, sallah ta ɓaci, bil ijma'i, a haɗuwar malamai gaba ɗaya, tun daga kan sabon annabi da tabi'ina ta sun haɗa kan sallah ta ɓaci idan ta nafila ce. Wa in kana salatuhu nafalan, idan ta nafila ce, farrajihu, shi ma batun da ya fi rinjaye, annaha tabtulu, sallah ta ɓaci. Wa huwa ihtiyaru Ibn al-Munzir, shine zaɓin babban malami Ibn al-Munzir. Ai an samu Ibn Sirina ya ce sallarsa ba ta iya ɓaci ba, sai yasa nan wajen ba a ce ma ijma'an ba a haɗuwar malamai gaba ɗaya, tunda an ɗan samu saɓanin malamai. An gane, wasu suna ganin idan ainihin sallah ce ta nafila ba za a ce sallah ta ɓaci ba. Ina fata an gane, kamar Ibn Sirina. Amma wasu na ganin ko da ta nafila ce ka ci abinci da gangan, an gane, ka sha wani abu da gangan, baka da sallah. Na uku, alkalamu, magana a cikin sallah, ita ma amdan, da gangan, amdan, ita ma da gangan, sallah ta ɓaci. Saboda hadisin Zaid bin Arqamin, Zaid dan Arqam sahabin annabi ne, kala ya ce kunna natakallamu fi salati, mun kasance muna magana a sallah, yukallimu ar-rajulu sahibahu wa huwa ila janbihi fi salati, sai mutum ya magana da abokinsa wanda yake kusa da shi a sallah, cewa na kwana biyu bana ganin ka, sai dan tattauna a tattauna ana sallah, sai da yana ta surutai hatta nazalat, sai da Allah ya saukar da wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya a gaban Ubangiji in kuna sallah, qanitina, kuna masu yin shiru, shine ma'anar qanitina. Saboda kalmar qunuti yana da ma'anoni da yawa a larabci, amma a nan ya zo da ma'anar qanitina, kuna masu yin shiru. Tun daga ranar aka haramta yin magana a cikin sallah. Fa umirna, malam ya ce sai aka umarce mu bis sukuti, da mu rinka yin shiru. Wala kalamul mubtilu, Zancen da yake lalata sallah, man ta zama harafaini fasa'idan, ko da harafi biyu ne, harafi biyu sama da harafi biyu, li'annahu aqallu, domin harafi biyu shine mafi, wato kalma biyu ake nufi, kalma biyu ake nufi, shine mafi kankantar abin da yake kulla magana. A ce an samu kalma biyu, ina fata an gane, zuwa kama da kalma biyu shikenan. Malam ya ce amdan, shi ma da gangan, fa in takallama, idan ya magana a sallah, nasiyan, yana mai mantuwa, au jahilan, ko kuma yana mai jahilta, bi tahrimihi, da haramcinsa, bai san haramun ba ne, wataƙila sabon shiga musulunci ne, ina fata an gane da kyau ko, sai ya magana a sallah, fala tafasudu salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba. Malam ya ce wannan li hadisu Muawiyata, saboda hadisin Muawiya bin al-Hakam as-Sulami. Kale ya ce baina ana usalli, wata rana ina sallah ma Rasulullahi, tare da annabi, idza adasa rajulun, sai wani mutum yayi atishawa, min al-qaumi, a cikin sabban annabi. Fa qultu, sai nace da shi yarhamukallahu. Faramani alqaumu bi absarihim, sai mutane suka zira min ido, ana sallar fa kowa ya zira min ido yana kallo na. Fa qultu, he nace wa sukula ummiya, kai can babata, me za ku zira min ido? Ma sha'anukum tanzuruna, me za ku zira min ido? Ma sha'anukum tanzuruna ilayya, me za ku zira min ido? A cikin fasallar ya buɗe baki yake magana. Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afakhazihim, sai suka rinka dukan cinyarsu suna mai nufin in shiru, aka rinka dukan cinya. Falamma ra'aituhum, yayin da na fahimci yusammitunani, suna nufin in shiru ne, ka rinka dukan cinyarsu suna mai nuna min in yi shiru. Lakin ni sakatta, ya ce sai ne shiru din. Falamma salla rasulullah, lokacin da annabi ya gama sallah, fa bi abi huwa wa ummi, ya ce na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata ga annabi. Dan me na yi haka? Ma ra'aytu mu'alliman, ban taba ganin mai koyarwa ba, qabalahu, kafin annabi, wala ba'dahu, wala bayan annabi, ahsana ta'liman, da yafi kowa iya koyarwa. Allah ka hore mana minhu, kamar annabi. Domin fa wallahi na rantse da Allah, ma ka harani, kaji ba, bai hantare ni ba, wala darabani, bai doke ni ba, wala shatamani, bai zage ni ba, bai mun fada ba. Qala, kaji kawai abin da ya ce, inna hadhihi salata, kai bawan Allah, kaga wannan sallar da muke yi, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nasi, zantattukan mutane baya halatta a cikin ta, baya halatta a rinka zance a cikin sallah. Innama huwa, ka san abin da yake a sallah, at-tasbihu, tasbihi kawai yake, wat takbiru, da kabarbari, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani. Falam ya amuruhu an-nabiyyu, ga mahallin karatun, annabi bai umarce shi ba, bil i'adati, da ya sake sallah, li jahlihi, saboda jahilcinsa, wan nasi fi ma'anahu. Sai malam ya ce ai mai mantuwa ma yana cikin ma'anar jahili. An gane, duk an musu rangwame. Idan mantuwa ce ta sa kai maganar, malam baka da matsala, sallar ka garau. Idan jahilci ne, shi wannan bawan Allah ai jahilci ne, bai da labari, bai sani ba, karatun bai riske shi ba, ran da aka karatun bai sani ba. An gane, annabi sai ya ce kurin ya ga mu doka. An gane, sallah ba a maganganu na jama'a mala. An gane, kada ka sake daga yau, shikenan. Kuma bai ce sake sallar ka ba. An gane, to kun ji fa, saboda kan za ku koyar da bayan Allah a rinka kula mala. An gane, banda hantara, banda cin mutunci, banda zagi, wanda da yan sai an zazzagara ce dan ƙauye daƙiƙi, wai sannan ce za a yi mana nasiha. An gane, baka san ba magana a sa ba, kaza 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 kaza. Aga yi mutum Isa ya ce ban ga mai koyarwa ba mafi kyan koyarwa irin annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu ikon koyi da annabi. Malam ya ce mai bata sallah na huɗu, addahiku, dariya. Gashi nan addahiku, na koma sama, dariya. Malam ya ce bil ijma'i, a haduwar malamai shi ma gaba ɗaya, kamar yadda Imamul Munziri ya faɗa, ya ce wa ajma'u, malamai sun haɗu gaba ɗaya, ala anna dhahika, dariya, fi salatin, a sallah, yanqudu salata, ta warware sallah. Wa ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli ilmi. Malam mun haddato duk waɗanda malamai ne ahalin ilimi. In ga an ce ahalin ilimi, malam mun yi shayi ma wannan tarifin, ana nufin sahabban annabi da wanda suka biyo bayan su. Ina fatan an gane. Yace gaba ɗaya sun haɗu akan banda Ibn Sirina. Ibn Sirina ne kadai ya ce murmushi a sallah la yufsiduha, baya bata sallah. To ko murmushi kai a sallah, sallah ta bace. Dan da dariya da murmushi wani sa'in Akan ce dariya murmushi ake nufi. Wani sa'in ana cewa murmushi kuma dariya ake nufi. Da Allah ana ganewa, kamar yadda duk sanda kaji an ce annabi yayi dariya, murmushi ake nufi. Kar ka rinka hararo irin dariya ta basawa. An gane, ko dariya irin ta maƙetata, ko dariya irin wacce za ka ga ma muke yi ɗin nan malam, mu wage baki muna babbaka ta, ba haka ake nufi ba. Amma za ka ji wani sa'in an ce annabi yayi dariya, kalmar dhahika za su yi amfani da ita, murmushi suke nufi. Baya murmushi har ya wage bakinsa a ringa hango haƙoransa, a ringa hango labbansa da gandarsa, baya yi. Da Allah ana ganewa. Sai yasa to Ibn Sirin sai ya ce walau murmushi idan kai malam sallah ta baci. Sai ya ce kai sallah bata baci ba. Ana ganewa, amma duk malamai sun haɗu akan sallah ta baci. Na biyar, al'amalul kathiru min gairi jinsiha, aiki mai yawa wanda ba jinsin sallah ba, ayyuka kawai irin na al'adu, idan ka yi su da yawa a cikin sallah, sallah ta ɓaci. In ko ɗan kaɗan ne, yasa ka ji an ce al'amalul kathiru, ka rinka kiyayewa, amma kaidi da mai yawa, in ɗan kaɗan ne sallah ainihin tana nan. Kalla mashai, ina aiki mai yawa wanda ba shi daga cikin jinsin sallah, kamar tafiya. Ana sallah ga kana tafiya, wala hakki, tafiyar mai yawa kenan. In tafiyar kankanuwa ce ba matsala, kamar kawai kana sallah sai matarka ta kwankwasa ma ƙofa, sai ka dan matsa ka buɗe ƙofa, yayi wannan ai dan tafiya ce yar kankanuwa. Kamar yadda annabi sai da Aisha ta taɓa zuwa tana kwankwasa wa annabi ƙofa, sai annabi ya dan tattaki, an gane daidai santar dama inda yake sallar ne, ya zare sakata ya ta shigo, ba matsala. Yasa suka ce aiki dan kankanin shine ana kwatanta shi da irin aikin da annabi ya, kamar yadda bari mu ji za mu dan kawo misali. Wal haqqi, da susa, in ta yawa sallah ta lalace. Kawai kana sallah kana ta sosai, wataƙila karzuwa ce ta dame ka. In ta yawa, an gane, sai ka katse sallar ka ta susa ka, in ka gama ka samu nutsuwa sai ka je ka sake sallah. Wa tarawuhi, da yawan ɗaga kafa, saboda wataƙila kafar taka ta yi tsami in ka daɗe, to ita ma in ɗan kaɗan ka ɗaga ɗin haka, kai ɗan haka da ita ka ɗan huta, ba matsala. Amma in kai ta yawaitawa, kai ta wani girgizawa, kana ɗagawa kana hutawa, alkasiru mai yawa ya ɓata sallah. An gane, fa in kafura, kaji ba, idan ya yawaita mutawaliyan a da yawa a jere kuma, a baɗa da salatu ijma'an, ya ɓata sallah gaba ɗaya. Amma idan ba a jere ba ne, ka ɗan yi yanzu kaɗan, sai da aka daɗe sai ka ɗan ƙara yi, ko da susan jikin ne kawai ka ɗan yi haka shikenan, sai da aka daɗe ma sai ka ɗan ƙara yi, ba matsala. Amma yanzu an jima an jima, in dai a jere ne malam sallah ta ɓaci. Jama'a ana gane karatun da kyau? Wa in kallafa, idan ya karanta dan kaɗan ne, lam yubtilha, baya ɓata ta. Saboda me? Lima rawa Abu Qatada al-Ansari, saboda abin da Abu Qatada al-Ansari ya rawaito, ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana yusalli, ya kasance yana sallah, wa huwa hamilun Umamata, yana ɗauke da jikarsa Umama binti Zainaba, yar Zainabu binti Rasulullah. Ita Umama din yar Zainabu, Zainabu yar sayyidina Rasulullah. Fa idza sajada, sai ya ɗauke ta ya riƙe ta, in zai sujjada sai ya ajiye ta, in zai ruku'u ma sai ya ajiye ta, idan ya dago daga ruku'unsa sai ya ɗauke ta kuma ma, idan ya dago daga sujjada sai ya ƙara ɗaukar ta. Wannan sun ce aiki ne kaɗan, ba yawa. Kama yanzu jikarka, yarka, an gane, da abata ta kukan nan, wannan rashin tausayi ne mala. An gane, ke ma kina sallar da za ki ɗaukar ta, an gane, ki ɗora ta a kafaɗarki, ki rungume ta, kana sallar ka, yayin da za ka yi ruku'u sai ka ajiye, kana gama ruku'u ka ɗauka, yayin da za ka yi sujada ka ajiye, kana gama sujada ka ƙara ɗora a kafaɗarka, haka gama sallah yayi, annabi yayi. Wana Aisha, haka na ga wani hadisin an karɓo daga sayyida Aisha, qalat, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya kasance yusalli, yana sallah, wal babu alaihi mughlaqun, amma ƙofar ɗakin a kulle take. Fajitu, sai na zo, fasta fatahat, na nemi a buɗe, shine na kwankwasa. An gane, famasha, sai annabi ya tattaki ya tafiya, fa fataha li, ya buɗe mun ƙofa, summa raja'a ila musallahu, ya koma inda yake sallar. Yayi malam, kai ma wannan ana kaddara shi yar tafiya ce yar kaɗan, ba matsala malam. Wala farqa bainal abdi was sahwi fihi, shi ma a nan malamai sun ce ba bambanci tsakanin irin aikin da kai a sallah na ganganci da wanda kai na mantuwa, in dai yayi yawa ba bambanci malam. In dai min gairi jinsin salati, ba jinsin sallah ba ne. Kuma wala yushra'u lahu sujudi sahwin, Yace kuma ba a shar'anta sujudi sahwi ba. Dan kai wannan aikin dan kankani a sallah bai halatta ba, ba a shar'anta ka ce bari in sujjada ba, saboda tunda mantawa ne na danyi. An gane, manta kai sai kai dan wani aiki a sallah, in dai dan gangani ne malam sallah ba matsala. An gane da kyau ko? In ma da gangan ne din ne kai, in dai ba yawa. Annabi da ya je buɗe sai da Aisha ƙofa, ai da gangan yayi, ko ba haka? Ai ba mantuwa ba ne. An gane, amma ba shi da yawa, sai sa aka yi makari da cewa ai al yasiru al qalil, dan kadan. Sai malamai suka ce wal yasiru, me ake nufi da dan kadan? Ma sha ba fi'ilan nabi, duk abin da ya kama da aikin nan na annabi. Daukar yarinyar nan, an gane, Umama a kafadarsa, yar tafiyan nan da yayi ya je ya buɗe wa sayyida Aisha ƙofa, sai ka ringa aunawa. Duk aiki dan kankani wanda ya kama da wannan shine. Amma in dai ma ada zalika wal kasiru, mai yawa ma ada zalika, misali ma suka ce kamisal taqaddumihi wa ta'akhkhurihi fi salatil kusufi, abin da ake kamantawa irin dan kankanin ma, irin misalin gaba da annabi yayi da baya da annabi yayi a sallar kusufi, lokacin da aka matso da aljanna, ka san an kawo aljanna an dora ta a gabansa yake sallar kusufi, sai annabi aka ga ya dan yi gaba, ina fata an gane, aka ga ya miƙa ma hannu. Sai da aka ce ya Rasulullahi, mun ga ka dan yi gaba ka miƙa hannu. Yace aljanna aka matso da ita, na miƙa hannu da an ɗauko muku inibi na gidan aljanna. Yace he na fasa. Yace da na ɗauko inibin nan, an gane, haka za ku ci gaba da shan sa tashin alkiyama. Da yanzu ana nan ana rububi sun ɓoye shi ma da wanda suka ga dama ya sha, ko ba ka ba ne? Dan sai ka je Maka za ka sha, kana nufin sai ka a nan Kano za ka sha, sai ka je Madina. An gane, wataƙila a rinka ba ku da yake mutane ne masu kamantawa. Ina fata an gane, dan har yanzu dabinan nan na gonar annaba ana ba mu. An gane, wani ya taba gaya mun irin bula bulan dabinan nan da yake gana ana sa a cikin kwalin nan. Akwai wani kwali aka ga an sa hadiyatu fahad a da ba, ban san yanzu ba. Ne yanzu sarakunan ba su da kima, ko ba haka ba ne? Za ga an ce hadiyatu fahad, katon kwali ne, komai a ciki. To har da bula bulan dabino akalla guda uku sun ce na gonar annabi ne. Allahu alamu. Sai kuma ga yayi baya, yana yin baya, yana yin baya, ya kusa ya shigo cikin sahu. Ya Rasulullahi, me isa? Ya ce wuta aka kawo mun kuma. A gabansa fa, a alƙibla aka ajiye ma wuta da abin da wuta take, sai da annabi ya gani. Idodo shine ya rinka matsawa, ya rinka matsawa, aka rinka matso da wutar. Yace har yana rinka zaton cewa Ubangiji zaka sani a wutan ne? Shine sai annabi ya rinka yin baya, ya rinka yin baya saboda bala'in wuta. To dan wannan ikai ma kaɗan ya gaba ɗin, kaɗan ya baya ɗin, kana sallah misali saboda ko wani lamari ne ya zo ko sababin misali za a ratsa ma sallah, ai za ka iya yin gaba. An gane ko yaro ne ya zo an ce a karkai ta agigi da yaro za ka ture shi, yi gaba, wannan ɗan gaban ɗin duk ba matsala malam. Me yawa shine abin da ya haura abin da aka ce annabi yana yi, ya kuma haura a al'adance. A al'adance ba wanda zai kalle ka ga kana irin wannan aikin a sallah. A al'adance a ce wai ainihin wato wai sallah kake, da mutum ya ganka zai ce a daman sallah kake wa ne? To kaga wannan to ya bata sallah. An gane ko? A ga kawai kana ta tafiye tafiye ko kana ta wani abu a cikin sallah wanda a al'adance da mutum ya ganka ya ce ah wani daman sallah kake? To wannan shine mai yawa, sallah ta ɓaci.
Kuma wayar ke ci kafin su ɗauko su saki su sannan su.
Shi ma ba yawa din in kai nazari, tunda zai dame ka a sallar, ko ba haka ba ne ko? Domin tana gaban ka ko tana jinka tana ta ƙara kake nufi za ta dame ka, ko ba haka ba ne? Ka ɗauko ta kaɗan danna kiɗin nan ka ainihin kashe ta, an gane ko, ka sata a silent, in kai nazari ba shi da yawa, kuma in ka bata za ta dame ka. Shi ma wannan na ganin ba shi da yawa mala. An gane da kyau ko? Dan nan da nan za ka iya gamawa, hususan wanda ya san wayar tasa. Dama dama wanda bai santa ba ne daman sai ta gigita wannan ya kakura, ko ba haka ba ne? Amma dai taka ce ka santa, nan da nan za ka iya kashewa. Wannan baya ba malam. Malam yake cewa na shida, abin da yake bata sallah na shida, ta'ammudu ziyadatu rukunin fi'liyin, ƙara aikata wani rukuni na aiki a sallah, amma kuma da gangan. Da gangan ana sallah mutum ya ƙara wani rukuni a sallah, kai ba sallah. Kuma ina ma'ana fi'liyin banda ƙauliyin kenan, a kiyaye da kyau. Ana sallah sai mutum ya ƙara ruku'u bayan ruku'u, sallah ta ɓaci. Ruku'u rukuni ne a sallah. Kayi ruku'u sai mutum ya ƙara maimaita ruku'u, bai da sallah. Kayi sujjada, ba so biyu ake yi ba, sujjada ɗaya biyu, sai ka ƙara yin ta uku. Ina fatan an gane, Ba sallah. Shine ma'ana ta'ammudu ziyadatu rukunin fi'liyin. Ya ce kan ruku'in aw sujudin, kamar ƙara ruku'u, kamar ƙara sujada. Famata kana amdan, in dai da gangan ne a badalaha, in dai da gangan ka ƙara ruku'u, in dai da gangan ka ƙara sujada, malam sallah ta ɓace. Li'annahu, saboda me? Ahalla bi hay'ati salati, ya lalata hay'ar sallah, siffar sallah ka lalata ta, domin duk wanda ya kalle ka zai ga kayi ruku'u biyu, ko duk wanda ya kalle ka zai ga kayi ruku'u uku, kayi sujada uku. Ina fatan an gane, sallah ta ɓaci in dai da gangan ne. Amma inda mantuwa ne fa, a ba matsala wannan. Jama'a ana ganewa? Sai yasa ku gane a nan wajen cewa aka yi amdan da gangan. Wa in kana sahawan, in ko da mantuwa ne, sajada lahu, sai kai sujada dan ƙara wannan rukunin. Mantuwa ce kawai ka ƙara maimaita ruku'u, mantuwa ce ya ka ƙara maimaita sujada, ina fata an gane, to sai kai sujada ta sahau, sai kai sujada kenan mai ba'diya saboda kayi ziyada. Amma in dai da gangan ne, a kiyaye, sallah ta ɓaci. Amma idza zada rukunan qawliyan, can ku kiyaye da kyau, ta'ammudu ziyadatu rukunin fi'liyin, ku rinka kiyayewa da kyau. An gane, ƙara wato wani rukuni na aiki da gangan, wato banda ƙauli kenan, banda idan rukuni a sallah ɗin ƙauli ne, banda ƙaulu. Ina misali, kal ƙira'a, sai mutum ya karatun alƙur'ani fin ruku'in, a cikin ruku'u, wasu sujudi, sai mutum ya karatun alƙur'ani a sujjada, wal julusi, sai mutum ya karatun alƙur'ani a zama. Ha, yanzu ita Fatiha ba rukuni ce a sallah ba jama'a? Ko? To sai mutum ya maimaita Fatiha a ruku'u, sai ya ƙara karanta Fatiha a sujjada, wa tashahhudi fil qiyami, a tsaye, ba karatun alƙur'ani yake yi ba, bayan yayi karatun alƙur'ani kuma ya manta ko kuma da gangan din ma sai ya karanta tahiya a tsaye, wani hawihi, malam ya ce da makamancin irin waɗannan, tunda kaga karatun Fatiha rukuni ne a sallah, karatun tahiya rukuni ne a sallah, dan baka yi ba sallah ta ɓaci, ko mu ce rukuni ko mu ce wajibi. Sai mutum ya maimaita irin waɗannan a sallah a wasu guraren da gangan, to sallah ba a cewa ta ɓaci. Sai sa a can yayi ma kaidi da cewa fi'ili. Kuna ganewa da kyau ko? Fa haza, ya ce wannan la yubtilu salata, baya lalata sallah bi halin, ta kowane hali malam, li'annahu zikrun mashru'un fi salati, domin zikiri ne da an shar'anta shi a yi a sallah, sai dai a ce abin da yayi makruhi ne. Jama'a ina fata an gane, abin da in ya ce zai ci gaba da yi to fa ba sunna ba ne abin da yake yi. Da Allah ana ganewa? Amma da gangan kawai sai ya karanta Fatiha a ruku'u, ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba. Da gangan sai ya karanta Fatiha a sujjada, ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba. Da gangan sai ya tahiya a tsaye, ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba, sai dai abin da ya aikata makaruhi ne. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Malam ya ce me bambanci tsakanin ƙara rukuni na magana da ƙara rukuni na aiki? Sai ce anna takararar ƙauli, maimaita abin da na magana ne, ƙauli ne, shi baya lalata sallah ai. In ka kalli mutum ba ma za a san yayi ba. Ina fata an gane. Saɓanin in fi'ili ne yana lalata kamannin sallah. Idan na aiki ne a sallah an saba gani, kan gane, ruku'u ɗaya ake yi, sai aka kai ruku'u biyu, ya fitar da ita daga sallah. Yanzu kana yin ruku'u biyu, ta fita daga sallah, dan sallah ruku'u ɗaya ake yi. Kana yin sujada biyu, ta fita daga kamanni na sallah wacce annabi ya koya mana, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sabanin idan kauli ne, idan kauli ne fa sallah ba ta ainihin canzawa. Ina fata an gane. Shine dalilin da yasa malamai suka ce wancan an yi rangwame, an gane, amma wancan ba ya rangwame ba. Na shida, mururul mar'atil baligati, abin da yake bata sallah na shida a kiyaye, an gane. Na bakwai kai, mururul mar'atil baligati, shigewar ya mace balagaggiya a gaban mai sallah. Awil himari, ko shigewar jaki. Awil kalbil aswadi, ko shigewar kare baki, duna mawdi'i sujudihi, daidai gurbin inda mutum yake sujjada, daidai gurbin inda mutum yake sujjada, a zo a ratsa ma nan kake sujjada, ba satara, ba satara, ka zo ka ainihin daidai gurbin inda kake sujjada, mace ta ratsa balagaggiya ka gaban da karamar yarinya. Sai saka ji ya ce ma nan mururul mar'atil baligati, mace balagaggiya ko jaki ko kare baki, malam sai ka sake sallah, ba ka da sallah. Mafi yawan jama'a za ga ba abin da ya dame su yanzu malam.
Da irin waɗannan abubuwan mala, kuma suna yawan shi yawa din mala. An gane kuma mutum bai da sallah sai ya sake ta. Idan da satara sai sa aka wajabta mana sa satara, dan sa satara wajibi ne. Jama'a ina fata an gane, aka wajabta mana sa idan ta ratsa tsakanin satarar ka to ba matsala, amma an ta ratsa tsakanin ka tsakanin satarar gurbin sujadarka malam sallah ta tashi daga aiki. Li hadisi Aisha ta, li hadisi Abi Zarrin, saboda hadisin Abi Zarrin qala ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce idza qama ahadukum yusalli, idan ɗayan ku ya miƙe yana sallah, fa innahu yasturuhu, abin da zai suturce shi, idza kana bayna yadayhi misla akhiratir rahli, in dai a gabansa, in dai a gabansa akwai kwatankwacin ƙarshen bayan sirdin raƙumi. Sirdin raƙumi, kaga kamar nan da na jingina yanzu, kalli wannan abu da na jingina, to idan akwai daidai bayan sirdin raƙumi a tsayi ake nufi, sai yasa aka ce baya fice ɗani biyu. Ina fata an gane, in dai sirdin raƙumi ne na Larabawa da shi ake kamanceceniya ba irin naku ba, an gane, baya fice ɗani biyu, gashi haka shine ɗani ɗaya, haka ɗani biyu. To duk abin da akwai mai ɗani ɗaya ma, an gane ko a sirdinan ma akwai mai ɗani ɗaya, duk abin da ka sa a gaban ka mai tsayin ɗani ɗaya, gashi haka yayi ya masa tara, shine yasturhu, ya masa tara. Ko ɗani biyu, dan an ce wani yana kaiwa ɗani biyu, wani yana kai ɗani ɗaya, kamar yadda Albani ya taƙiƙin wannan a cikin sifatu salatin nabi. Dan Allah kuna ganewa, abin da duk ka sa a gaban ka mai ɗani ɗaya ko mai ɗani biyu, yasturhu in ji annabi, ya masa tara. Eh, ko ba kauri, ba ce sharaɗin sa ainihin sai da kauri ba, a ko ba kauri.
Ya sa tsinke aka ce wai.
To inda zai faɗi kaga ai da matsala, amma inda ba zai faɗi ba ai ba matsala. Ina fata an gane. Eh, in dai kawai tunda ya ce misla, kalli misla shikenan. Ina fata an gane, kuma an ga abubuwa, an ga annabi yayi sutura da abubuwa masu yawan gaske. An gane ko yayi da garu, yayi da tumba, ina ba yayi da itaciya, yayi da dabba da ya sa a gabansa. An gane, sannan ya ce mana misla, kaga daidai gwargwadon sirdin din ya sa, in dai ba zai faɗi ba, yayi da sanda ma, kaga in dai ba zai faɗi ba shikenan kawai. Misla akhiratir rahali yayi, amma fa iza lam yakun bayna yadayhi fa, amma idan a gaban nan nasa babu mislu akhiratir rahali, babu, kaga nan ba ga ma koma menene ka iya sawa, in dai ya zamanto misla kwatankwacin bayan sirdin raƙumi, in dai babu wani abu da zai suturce ka, zai ma satara da shi kwatankwacin sirdin raƙumi a gabanka baka sa ba, fa innahu yaqta'u salatahu. Ku ji fa annabi cewa in yaqta'u, ya yanke ma sallah, ma ma'ana yaqta'u, ya lalata ma sallah. Haka malamai suka fassara. Yaqta'u salatahu, ya yanke ma sallah. Alhimaru, jaki idan ya shige gabanka, wala mar'atu, da mace balagaggiya, wala kalbul aswadu, da kare baki. Qultu, sai nace ya Aba Zarrin, ya Aba Zarrin, wancan tabi'i din kenan, shi yake tambayan Aba Zarrin, ma balul kalbil aswadi min al kalbil ahmar min al kalbil asfari, me yasa aka ambaci bakin kare ba ambaci jan kare ba, ba ambaci yalo ba, ba ambaci kare yalo ba, me yasa na ji an ce sai kare baki, da wani sirri ne? Qultu, qala, sai Abu Zarrin ya ce ya bana akhi, ya kai dan dan uwana, sa'altu Rasulullah, ni ma na tambayi annabi, kama sa'altani, kamar yadda kai min wannan tambayar. Sai annabi ya ce min alkalbul aswad shaytanun, abin da yasa aka ambaci bakin kare, shi bakin kare shaydan ne, amma idan ba bakin kare ba ne baka da matsala, sai dai a ce ba ka aikata makaruhi, ka aikata abin da ba a so, amma sallar ka garo, sai jan kare ya shige gaban ka. Ina fatan an gane, sai doki ya shige gaban ka, ba jaki ba ne, sai mutum ya shige gaban ka, ɗa namiji kenan, ba ya mace balagaggiya ba, sallar ka ba ta lalace ba, sai dai ka aikata abin da ba a so. Dan Allah kuna ganewa, waɗannan abubuwan guda uku su kaɗai ne suke lalata sallah. Abin da yake lalata sallah na takwas shine na ƙarshe, al-i'timamu biman la tasihhu imamatuhu, bin sallar wanda an gane limancinsa baya inganta. Limamin da sallarsa shi a karan kansa in ya sallan ma bata inganta ba, kai kuma mamu ka zo ka bi shi baka da sallah, din shi ma bai da sallah, kai ma baka da sallar. Ina misalin sa? Kalla kafiri, malai ya ce kafiri, kafiri a karan kansa in zai sallah bai da sallah sai ya musulunta. Wala majnuni, da mahaukaci, a karan kansa mahaukaci in zai sallah bai da sallah, sai kuma ga mahaukaci yana sallah ya zo ga bihi, sai da ya sallame, wata ila yana cikin sallan ma ya kaje yana nan narka ashar, kaga ya san baka da sallah.
Ko yana sallamewa ya kaji ya buɗe da nan ka ashar, ya ka ce a'uzu, ashe ma hukuci nake bi, ya ka tashi ka sake sallah, ai baka da sallah. Shi a karan kansa in yi sallah ma baki da sallah. Wa man akhalla, da wanda yake lalata wani sharadi ma, aw wajibin ko wani wajibi, duk limamin da ka san baya cika sharadi, baya cika wajibi, ba shi da sallah, kai ma kar ka bi sallah. Kamar yanzu limamin da ka san baya ruku'u, in yi ruku'u malam yana yi zai dago, ai ba sallah, kar ka yadda ka bi wannan limamin sallah, domin sallar sa bata inganta. Fala tasuhu imamatuhu bi halin, limancin wannan limamin bata inganta ta kowane hali. Makafiri, mahaukaci, wanda yake lalata sharadi a limancinsa, wanda yake lalata wajibi a ainihin limancinsa. Ina fata an gane. Ina lalata rukuni, yana ruku'u baya yin dumanina, ko baya ruku'un ma kawai ya zarce ya tafi sujjada, kuma ka bihi sallah. An gane? Ko kuma yana yin ruku'in zai dago, kaga dumanina ai rukuni ce, kar ka bi wannan mutumin sallah, baka da sallah mala, da gangan kana sani. An gane da kyau ko? Yace li annahu la salata lahu, domin ba shi da sallah, sallarsa tana daidai a karan kansa ba shi da sallah, tana daidai da mai wasa kawai. Kafiri dan yayi sallah wasa yake yi, mahaukaci dan yana sallah wasa yake yi. Illa fil muhdis wan najisi, sai wanda limami ne amma sai ya hadasi, ko kuma akwai najasa a jikinsa, amma fa shi limamin da kai mamin baka san yayi najasa ba, shi ma limamin bai san yayi hadasi ba, wannan sallar ka kai da ka bi sallah garau. Jama'a kuna gane karatun? Har sai da kuka gama sallah, limamin yayi hadasi, wataƙila yayi tusa, amma ba shi kansa limamin bai gano haka ba, ko kuma yayi bawali amma shi a tunaninsa yana da alwala ya ja ku sallah, ko kuma a jikinsa akwai najasa, an gane, amma kai shi bai sani ba, kai ma baka sani ba, in ka ga najasar kar ka bi sallah, baka sani ba har sai da aka gama sallah, an gane. To a ada wahdahu, a nan limamin shi kadai zai maimaita sallarsa, ba sai ya je ya tattaro mamun ba, don wataƙila mamun duk sun watsi, ko in a take a nan ne to shikenan. Amma waɗansu suka ce ko a take a nan ne shi kadai zai rama sallarsa, in dai an gama sallar ne sai ya gano yana da hadasi, sai ya gano yana da najasa, to shi kadai zai rama sallarsa. Lima ruya, saboda hadisi da aka rawaito ana Umara, daga Sayyidina Umar, annahu salla bin nas subha, yayi sallar asubahi tare da mutane, summa kharaja ila al-jurfi, sai ya tafi jurfu, wani guri ne a nan Madina yake, ana ce masa jurfu. Fa haraqa lama fa wajada fi sawbihi ihtilama, malam sai ya zuba ruwa a jikinsa, sai ya ga najasa a jikin tufafinsa, ma'ana sai ya ga mafarki, mama na ya ga mafarki, mani kenan. Yanzu mutum bayan ya gama sallah kawai sai ya ga wani busasshen mani a jikinsa, ai ya san tun jiya da daddare ne, ko haka nan wajen ya san bai yi mai ba kenan, wankan janaba. Ina fata an gane. To kuma ka yi sallah asubahi tare da mutane baka wankan janaba ba, abin da ya faru ga Sayyidina Umar kenan. Fa a'ada, sai ya maimaita sallan nan ta asubahi, shine ka'ida. Walam yu'idin nasu, bai je ya tara mutane ya ce su rama ba. Wannan shine ka'ida, mutane ba za su rama sallar su ba sai dai in sun sani. In kun san da najasa a jikinsa, in kun san da hadisi a jikinsa, ko gabi sallah ba ku da sallah. Amma ba ku sani ba, shi ma in ya sani, an gane, ba ku da sallah. Ina fata an gane. Ba ku sani ba, bai sani ba, sai bayan an gama sallah duk an watse ma, an gane, sai ya tuna ai akwai janaba ashe a kansa, kamar yadda ya faru ga sayyidina Umaru, shi ma sai daga baya a tufafinsa ya gani ai, to sai ya rama sallah shi kadai. Waruya irin wannan fatawa, irin wannan umarni an rawaito kwatankwacin sa an Aliyin, daga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ma irin wannan ya taɓa faruwa a gare shi, kuma shi kadai ya rama sallar, bai ce mutane su rama ba. Wa bani Umara, an sami irin wannan fatawa daga Abdullahi dan Umar. Ina fata an gane. Walam yu'raf lahum mukhalifun, ba a samu wani sahabi da ya saba musu ba. Dan haka fakana ijma'an, wannan shine ijma'in malamai gaba ɗaya. Duk inda liman ya zo ya ja mutane sallah, ku ba ku san yana da ainihin najasa ba, ba ku san ba shi da alwala ba, alwalarsa ta lalace, shi ma bai sani ba, aka yi sallah aka sallame, ko bayan an gama ne sai ya tuna, shi kadai zai ainihin maimaita wannan sallar bayan ya yi alwala ko bayan ya yi wankan janaba, ba sai mutane sun sake sallah ba, shi kadai aka toge. Amma idan mai lalata sharaɗi, kaga abu ne wancan ma sun faɗi bambanci, sun ce ba a iya gani, amma limamin da yake lalata rukuni ai kana iya gani, ko limamin da yake lalata wajibi ai kana iya gani, an gane, sai kuma ka bi shi sallah, to kai baka da sallah.
Shi ma da limamin bai da sallah. Amma abin da ba a iya gani ne shine hadasi, yayi tusa ko ba shi da alwala, zaka iya ganowa ba shi da alwala? An gane ko akwai janaba a jikinsa, zaka iya ganowa? An gane ita ce najasa din, wannan ba matsala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ina ganin sai mu ya tsaya a nan, sai mu tashi babu sujudi sahwi. Wa alaikum assalam.
Allah shi gafarta malam.
Tare da kai, tare da kai ya MD.
Ya manta rukuni ko kuma ya shiga kokwanton rukuni ya yi ko bai ba. Da kuma wanda ya ji kamar limami yana musu sallah fatiharsa ba ta zo yadda ya dace ba. Ya abin yake?
Eh, to inda ya san fatihar bata zo da ya ce ba, kaga ai rukuni ne. Ina cikin karatun da muka yi yanzu. A halla ya lalata bi sharadin da wani sharadi a rukunin au wajibin, wannan karkabe shi. Ina fata an gane. Sannan wancan tambaya ma da kai cewa me kace rukuni, kokonto a rukuni, aka ga sai kawo shi.
Kokwanto.
In har kai kokonto a rukuni, za mu zo kuma babu sujudi in Allah ya sati mai zuwa. Rukuni fa muhimmi ne, yayin da ka manta baka zo da rukuni ba ko kokonto a rukuni, in dai yayi yaqinan yayi kokonton nan, kawai sai ya zo da rukuni. In ya so me ya kamata yayi? Sai ya sujjada kawai saboda yayi ziyada. Ina fata an gane. Wannan ziyada kaga ba za a ce ba ai ce akai sahawa, dama mun ce da gangan ai. Cewa muka inda gangan ka maimaita rukuni shine baka da sallah. Amma kokonto ka rinka yi, kaga ai sahau ne, rabkanuwa ne, ko ka rinka kokonton cewa to ni ko ina jin na yi ruku'un nan, ni tunani na fa ko sujjadan nan ɗaya na yi fa ina jin. Ai ka san mutum yakan sujjada sai ka dago ka zauna sai ka rinka tunanin to ai kuwa na yi ta biyun nan, kawai sai ka ƙara yin ta biyun. Za ta iya wa ta uku ce, za ta iya wa kuma wannan ce, me ya kamata ka yi? Sai kai sujjada ba diya in ka gama. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan tambayar da wani ɗan bayani akan ta shine kamar idan ka samu wanda yake tauye fatiha ko yake ɓata ta. Saboda na san wannan na taɓa yi maka wannan matsala. Wani yana sallah idan ya zo to ina yin sai ce nas iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
Nastaqimu kaji ba.
Eh, to kuma yana da son yawanci gabatar da kansa akan mutane da ra'ayin kamar sai tafiya ta misali tafiya ta ya zauce shi ya zauna ya saka kansa, ya tusa kansa kan koyi inganci, kuma kana tsoron har ku je inda za ku je lokaci ya zanto babu lokacin sauran lokacin za ku iya barin sallah wannan ya fito.
To kaga dai yanzu dai mun ce a halla bi sharɗin dai a rinka kiyayewa. In dai sharɗi ne ka tabbatar yana lalata shi, bai kamata ka bi shi ba. An gane iyyaka na'budu wa iyyaka nastaqimu, kaga ai wannan ka je tabbatar ana ji sosai yana cewa wa iyyaka nastaqimu, kaga ai babu sallah. Wa iyyaka nasta'inu, yake nastaqimu har yake fitowa kuru-kuru, kaga wannan bai da sallah, kawai yake gibin sa sallah mala. Ina fatan an gane. In ya zo yake cewa kuma kun ya gyara mar, ku ce malam abin da saba za mu bi ka ba, cewa kake fa wa iyyaka nastaqimu, sai ce a ni fa nasta'inu nake faɗi, ku ne ba ku ji. To kaga wannan kun ya zo muku da uzuri, zai iya yiwa wahami kuke ɗauka a jin ku ne haka, dan hakan iya yiwa da nasta'inu da nastaqimu wataƙila ya zo daidai. To kaga nan wajen in ya zo muku da wannan uzurin fa dole ku rinka bin sa, wataƙila ku ne ba kuke jin kamar haka, dan ana samun irin wannan wahama.
Malam, wanda sau ɗaya ne ka ji ka zo bin sallar ka ji bata.
Shi ma sai kai ma uzuri, wataƙila tunda so ɗaya ne ya ba matsala, kuma ba ƙara ji yana yi ba, ko ba haka ke tunani ba?
To ya kana zuwa ka ga jami'i sai ka ji bai yana yin mistake a sallar.
A ka iya sallami mala, in kuma ka bi shi ka iya bin sa don tsoron fitina, in kana tunanin da fitina sai ka yi bin sa, in an gama ya gaje ka sake sallah. Saboda zai iya wani babban mutum ne da in ka bashi wasu jahoshinka, an gane a ce ka zo da fitina, ka zo da menene, a rinka kula da irin waɗannan abubuwan. Sai ka iya bin sa, in an gama ya kaje ka sake sallah. To mu ɗora wannan addu'ar ko kuwa lokaci ya taho? Wa alaikum assalam. Ka ƙara na maimaita tahiya? Ƙara maimaitawa. Ba matsala ai wannan. Ko da gangan ne ba matsala. Bayan muka yi magana ba mala, muka ce ziyadatu ko da ƙarin rukuni ne fi ƙauliyin, in dai ƙauli ne baka da matsala, kuma ba a wani sujjada ba diya. An gane da kyau ko? Yawwa, yanzu muka karatun nan. Kaga tahiyya rukuni ce ko in ce wajiba ce, sai ka ƙara maimaita ta, ballatana ma ka ce kokonto kake, ko kayi ko baka ba, ai malam baka da matsala, kuma ba a sujjada. Ba za ka ce bari in yi sujjada dan na maimaita ta ba, ba a yi. Min jawami du'a'in nabi, yana daga dunkulallun addu'o'in annabi. An Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu, yadda Allah ya kara tabbata a gare shi, annan nabiyya ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya faɗa, Ma asaba ahadan qaddun, sai ka ce hammun wala huzunun, shine fa'ilin hammun wala huzunun, ai ma asaba hammun wala huzunun ahadan. Anan taqdimi da ta'khiri da aka yi wani sirri ne na so a gaya maka. Malam, babu wata addu'a da take yayi bakin ciki irin wannan addu'ar. Shine abin da annabi sai yasa yayi ma taqdimi a nan wajen. Babu wani mutum da dai, kaje fa hadda jaddada karfafawa, kaddu da dai, babu wani mutum da dai damuwa bakin ciki da zai same shi. Akwai bambanci tsakanin hammun da huzunin. Me bambanci tsakanin hammun da huzunin a cikin fiqhul adiyya? An gane, ya kawo mana bambanci. Bakin cikin da ya shige shi ake ce mar hammu, ya shige ba, amma kullum zai ringa damun ka yanzu. Akwai kuma huzunin da zai zo ma nan gaba. Bari mu dan faɗi misali. Yanzu babanka ya mutu ai, ba ya ka daɗe da mutuwa ba, ai kullum har yanzu kana cikin hammu ɗinsa wataƙila, ko ba haka ba ne? Da damuwa saboda babanka ta mutu, babanka ya mutu, kaga bakin cikin da ya shige kenan. Bakin cikin mutuwar Malam Jafar har yanzu muna yi, kaga ya shige, an gane ko? To yanzu haka kuma matarka kwanan nan za ta haihu, to ba kana cikin huzunu, an gane, saboda ba ta haihu ba, an gane ko? To wannan damuwar ita muke ce mata huzunu, wacce kullum kana cikin damuwa. Yayin da aka ce ta haihu kalau, an gane ko, an kwana biyu ma dan za ta yi haihuwa yanzu, gobe kuma a ce wani ta lalurar ta ƙara ɓarkewa ko? To wani shi ake ce ma huzunu. Shine muke fassarawa da cewa baƙin ciki da damuwa, shine muke ɗan bambanta su. Babu wani mutum da baƙin ciki da damuwa za ta same shi, in ji annabi. Faƙala, kuma ya faɗi wannan addu'ar, ya ce Allahumma inni abduka, har zuwa ƙarshe, illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu. Sai Allah, ka ji fa, shine hikimar kawo takadimi da ta'khiri. Jama'a, wannan karatu, duk abin da aka kawo korewa, aka kawo istisna'i, to yufidul hasara. Sai yasa idan ka ce babu wata addu'a da take yayi bakin ciki kamar wannan, ba kai kuskure ba, ba kai kuskure ba. Babu wata addu'a da take yayi damuwa da bakin ciki kamar wannan, saboda an zo da taqdimi da ta'khiri, an zo da istisna'i a ciki, min babil hasar a balaga. In ka koma cikin ilmul ma'ani, a nan zaka koyi wannan karatun. Da inda aka zo da nafayi da istisna'i, shine kamar la ilaha illallah. Dan Allah kuna ganewa? Ma asaba ahadan an qattu hammun wala huzun. Ina fata an gane. Faqala allahumma inni abduka illa, kuna ganewa? Illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu. Sai Allah ya tafi da damuwarsa, bakin cikinsa da damuwarsa, wa abadalahu makanahu farajan. Sai Allah ya canza mar maimakon wannan damuwar, maimakon wannan bakin cikin, sai Allah ya canza mar da budewa. Sai Allah ya canza mar da buɗe. Kaga mu ya cancanta yanzu malazamta. Domin malam, duk ɗan Najeriya yana fama da damuwa. Kowa yi shi kuma. An gane, duk kuɗinka, ko ba haka ba ne, duk sarautarka. An gane, muna fama da hammu, muna fama da huzunu. To kaga ga maganinsa. Ga maganinsa. Shine a nan kuna ji, faqila qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce, sai aka ce faqila, sai aka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, ala nata'allamuha? Ya Rasulullahi, ashe ya kamata mu koyi wannan addu'a kenan. Faqala, annabi ya ce bala, ƙwarai ma kuwa, yambagi ya kamata liman sami'aha, duk wanda ya ji wannan addu'a, an ya ta'allamaha, ya koye ta. Kaga daga yau in baka iya ta baka koya. Samu wani daga san ya iya karatu ya rinka koya maka. Dan yanzu karatun da za mu yi wataƙila ba lallai ne a yanzu ka iya ba. Ina fata an gane, samu wani ya rinka koya maka. Ko da ainihin su ɗara ɗai-ɗai ne, su ɗara ɗai-ɗai. A haka na haddace ta, da su ɗara ɗai-ɗai. Nan na jin ni ba addu'ar da ta wahalar da ni wajen haddace irin wannan addu'a. Allah, amma daga ran da kuma ta zauna din shikenan, Allahumma inni abduka. Sai ya ce Allahumma inni abduka, Allah ni bawanka ne. Wa bunu abdika, Allah ni dan bawanka ne. Wa bunu amatika, Allah ni dan baiwarka ne. Babanka kenan ko? Nasu yatibiya duka, an gane tsakiyar kaina shine madiga, inda za ga ta yaro tana dis dis ko, to nan ne tsakiyar kan mutum, madiga muke kiransa. To gaba ɗayan wai rayuwata tana hannunka. An yi amfani da kai ne saboda yanzu ana dankan kanka, yanzu za a iya rugurguje shi ka mutu. Ai shine asalin rayuwarka ko? Kanka yanzu da za a danƙe kanka, ai an gama da kai, wallahi baka yi saka motsi ba. Duk mutumin da zai yi danƙen kanka ai ya gama da kai. Allah, gaba ɗayan rayuwata, gaba ɗayan kaina, gaba ɗayan jikina yana hannunka. Madin fi hukumuka, Duk wani hukuncin ka ya Ubangiji mai zarcewa ne a kaina. Idan Allah ya shirya wani hukunci akan ka, madin, mai zarcewa ne. Allah, hukuncin ka mai zarcewa ne a kaina. Adalun fiye qada'uka, duk wani qada'i, wani bala'i, wani hukunci da Allah kai min wanda nake so da wanda bana so, shi ake cewa qada'i jama'a, adalci ne. Idan Allah yanzu ya ma wani hukunci na ya jarrabe ka da wani bala'i da wani masifa, adalci Allah ya ma, ba zalunta ka yi ba, domin bawansa ne kai, halittarsa ne kai. An gane da kyau, inda halittar wani ne sai a ce ya shiga ya ainihin zalunce ka, shi fa ya kera ka, shi ya halicce ka. Saboda ka adalun adalci ne. As'aluka, Allah ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, da duk wani suna wanda naka ne, sammaita bihi nafsaka, da ka ambaci kanka da wani sunan, aw allamtahu ahadan, ko kuma ka sanar da wani wannan sunan, min khalqika, daga cikin halittarka, aw anzaltahu, ko ka saukar da wannan sunan, fi kitabika, a cikin littafi daga cikin littattafanka, aw ista'sarta bihi, ko kuma Allah ka keɓanta da sanin wannan sunan. Kaga shi akwai sunayen Allah da ba mu san su ba, saboda Allah ne kaɗai ya keɓanta da sanin waɗannan sunayen, fi ilimin gaibi indaka, a ilimin gaibinka. Waɗannan sunayen fa da su nake kama ƙafa. Jama'a ku ji fa, wannan fa tawassuli ne da sunayen Allah. Sunayen Allah ma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kansa da shi, ko kuma ya sanar da annabawansa, ko ya saukar da shi a littattafansa, ko kuma a bai ma sanar da kowannen sunan ba. Ka ji da irin waɗannan sunayen kake tawassuli. An taji alal qur'ana, Allah ka sanya alqur'ani ya zama rabi'a qalbi, shine farin cikin zuciyata. Rabi'a nan farin ciki, ana magana ne daga zamanin kaka kenan, zamanin damuna kai, shine kalmar rabi'u. Lokacin da ruwa ya sauka, yabanya ta fito, an gane ai duk manomi yana farin ciki ko, to sai ka fasara da cewa rabi'a kalbi ya zama farin cikin zuciyata, wa Nura sadari ya zama hasken kirjina, wajala a huzni ya zamo mai yaye damuwata, wa zahaba hammi ya zamo mai tafiyar da bakin ciki na. To annabi ya ce babu wanda zai karanta daga Allahumma inni abduka har zuwa nan sai Allah ya tafiyar mar da ainihin damuwarsa da bakin cikinsa. Kuma kaga ya kamata mu koye ta, ya kamata mu iya ta. Allah ka datar da mu. Dan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora mu ƙara ainihin wata. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين در رحمة مالا 300 300 uku jiya na tambayo ma. Ina jin kai.